Masu imani da Allah, ku daina ta'amuli da riba. Irin hulɗar da kuka kulla cewa za a ba ku riba, daga lokacin da kuka ji wannan aya sai ku karɓi asalin dukiyarku, ribar da aka yarjejeniya da ku, ku ƙyale ta, kar ku karɓa, in dai har da gaske ne kun yi imani. Allah ce fa in lam taf'alu, in ko ba ku aikata hakan ba, fa azanu bi harbin min Allah wa rasulih, to ku shirya ku bai wa junan ku shela ga wani yaƙi daga Allah da manzansa. Ma'ana ku ɗaura ɗamara tsakaninku da Ubangiji za ku yi yaƙi da shi, ku ɗaura ɗamara tsakaninku da manzan Allah za ku yi yaƙi da shi. Wa in tubtum, in ko kun tuba, falakum ru'usu amwalikum, to asalin kawunan dukiyarku sun zama naku. Asalin dukiyarka, asalin jarinka, ka ba da ₦1000 kan cewa ƙarshen wata ₦1,100 ce za ta dawo. Duk lokacin da wani watan ya zo wata ɗari ta hau, ta yadda har in an yi wata 10 sun zama 2,000, har in an yi wata 20 sun zama 3,000. To sai kuma ka ji wannan haramci, to shi kenan Allah ce fa in tubtum, idan kun riga kun tuba kun daina, falakum ru'usu amwalikum, sai ka karɓa asalin dubu ɗinka guda ɗaya da ka bayar. Duk abin da ya hau kai, sawa'un 1,000 ne, 2,000 ne, 3,000 ne, ba za ka karɓa ba. La tazlimuna wa la tuzlamun, ku ba a yadda ku zalunci wani ba, kuma ba za a zalunce ku ba. Domin idan an ce a tun da ka bayar da bashi da riba, yanzu ka da can kana yi, yanzu ka ji haramci, to bai halatta ma ka karɓi dukiyar ba gaba ɗaya. To kaga anan gurin kai kuma asalin dukiyar ka ya tafi. Idan kuma aka ce a'a yanzu ka karɓa, kaga kuma abin da ka ɗora wancan na riba shi kuma ka cuce shi. Amma sai aka ce karɓa asalin dukiyar ka, abin da ya hau kai din ne sai ka ƙyale shi. Shine la tazlimuna wa la tuzlamuna, wato ba za ku zalunta ba kuma ba za a zalunce ku ba. Ya kamata mu sani cewa ita riba tana shiga cikin harkoki na kasuwanci. Bari mu ɗan yi ɗan bayani kaɗan da zai ba da haske game da ita, wanda yake zai zama kamar mataki ne na farko na mutum ya fahimci menene riba. Na farko dai akwai riba ta jahiliya, wadda ita ce ta muni. Riba ta jahiliya shine sai ka baiwa mutum bashi, yayin da duk kai masa jinkiri na wani adadin kwanaki, za ka yi masa jinkirin ne bisa ga yarjejeniyar, shi kuma zai ɗora wani abu akan asalin abin da ya karɓa. Wato suna masa bayanin cewa zid wa ta'ajjal, wato na baka rancen ₦1,000 zuwa ƙarshen wata, da wata ya zo sai ka dawo da ₦1,100. Da wata ya zo baka dawo da ₦1,100 ba, kana buƙatan wani sabon jinkirin wani wata na gaba, to sai ce sai ka ƙara wata ɗari ɗin akai, ya zama 1,200. In ma wancan ya zo kana buƙatan wani jinkirin wani watan, sai ce to kuma za ka ƙara wata 100. Shine zid wa ta'ajjal. An gane ko? Ma'ana ƙara wani abu a cikin adadin kuɗin da na baka, ni kuma zan yi maka jinkiri na wani adadin kwanaki. Yayin da duk bashin ya daɗe, yayin da kuɗi suka ƙara hawa, har ana nan wata rana ribar da za ta shiga ciki za ta ninninka uwar kuɗin da ka bayar. Sai ka karɓi ₦10,000, watan wata rana sai ta zama 100,000, wata rana ma 200,000. Ko ka je banki ka karɓi bashi na miliyan 1, ana nan watan wata rana ya zama miliyan 5, ya zama miliyan 10, ko wani abu sama da haka. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To wannan ita ce riba mafi muni wadda Allah madaukakin sarki ya haramta. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Ubangiji ce ya waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku ci riba ninkin baninki. Wato wannan ita ce ninkin baninki. Mutum ya bayar da 1,000 ta zo ta zama 2,000 wata ran, ko mutum ya karɓi 1,000 ta zo ta zama 3,000 a kansa wata rana, ko 5,000 a kansa wata rana. Adhafan mudha'afa din kenan, mafi munin riba kenan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske a cikin mu'amalolin mu. Daga nan gurin sai abin da ake kira ribal fadli. Ribal fadli, ribal fadli takan faru ne a cikin jinsin waɗansu ababai na sayarwa ko nau'ikan ababen sayarwa sanannu guda shida, wanda manzon Allah ya nuna in za mu yi cinikayya da su, to lalle ne ya kasance mun sayar da su daidai wa daida kuma hannu da hannu. Kalmar daidai wa daida, abin da na baka shi ka bani lokacin da za mu musaya. Kalmar hannu da hannu a yanzu, ma'ana an yatimma taqabudu fi majlisil bai', a yanzu na baka, a yanzu ka bani. Ba maganin cewa zan baka yanzu kai kuma sai gobe ka kawo min naka. Idan an yi haka riba ta shiga ciki. To waɗannan nau'ikan al'amura ne guda shida wanda su ne asali a cikin ribal fadli. Abu na farko, abu na ɗaya da na biyu sun shafi kuɗi, zinari da azurfa.
Na uku da na huɗu da na biyar da na shida sun shafi kayan abinci. Zinari da azurfa kaga sun shafi kuɗi. To abin da ya shafi kayan abinci shine alkama, shine dabino, shine ash'ir, shine gishiri. Guda nawa kenan? Huɗu. Manzon Allah ya ce az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati wal hintatu bil hintati, ko kuma al-burru bil burri wash-sha'iru bis-sha'iri, sai ko me, wal mil'u bil mil'i, sai ce yadan bi yadin mislan bi mislin ko sawa'an bi sawa. Ma'ana lokacin da zan sayar maka da zinariya kai ma ka bani zinariya, in sayar maka da azurfa kai ma ka bani azurfa, in sayar maka da alkama dan ka bani alkama, in sayar maka da sha'ir dan ka bani sha'ir, in sayar maka da dabino dan ka bani dabino, in sayar maka da gishiri dan ka bani gishiri dan uwansa, lalle mu sayar da shi bisa ga wannan sharuɗa guda biyu, ya zanto mislan bi mislin, daidai wa daida, kilo ɗaya na baka kai ma kilo ɗaya zaka bani. Ko da nawa ɗin ya sha bamban da naka ta fuskar inganci, alkamar ka ta sha bamban da tawa, baya halatta in zo in ce tun da alkama ta mai kyau ce taka mara kyau ce, to ga tawa kilo ɗaya ka bani taka kilo 2, idan mun yi haka riba ta shiga ciki kenan. Ina fata an fahimta. Ko da gishirinka mai kyau ne nawa mara kyau ne, ba shi halatta ka ce ga naka kilo 1 ni in baka nawa kilo 2, idan mun yi haka riba ta shiga ciki kenan. Ha kuma idan azurfa ce, dole ya kasance gram 20 na azurfa na baka, kai ma gram 20 na azurfa ka bani, ko gram 30 na baka na zinariya, kai ma gram 30 na zinariya. Ko da nawa zinari gyararre ne, an riga an sanya wuta an yi masa aiki an fitar da kwamso ko dattinsa, kai kuma naka yanzu aka haƙo shi da ƙasa a jiki ko da datti a jiki, lalle ne mu sayar da shi daidai wa daida. Ko da nawa zinarin yanzu aka haƙo shi an gyara shi ba a ƙera komai da shi ba, kai kuma naka an yi awarwaro da shi, an yi sarka da shi, an yi waye waye da shi, dole dai ya kasance idan na baka gram 30 kai ma 30 zaka bani, idan na baka 50 kai ma 50 zaka bani. Kuskure ne in ce zan ba da nawa 30 ka ba da naka 20, duba da cewa naka din an kera shi, an yi ƴan kunna da shi, ni ko na ba a kera shi ba. Idan mun yi haka riba ta shiga ciki. Ina fatan kuna fahimta. To waɗannan su ne ababen da ake awo da su, zinari da azurfa dangane da kuɗi, sai alkama da dabino da gishiri da sha'ir dangane da abin da ya shafi kayan abinci. A nan ba a yi maganar shinkafa, gero, dawa, wake, gyaɗa ba. To riba za ta shiga cikinsu ko ba za ta shiga ba? To wannan ana koma ne zuwa ga asalin me yasa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi alkama da dabino da sha'ir da gishiri. Sannan kuma ba mu yi maganar nairori da muke mu'amala da su ba, da naira, da American dollar, da sterling pound, da sefa, da waye-waye da muke amfani da su na kuɗi a yau, ba mu shigar da su ba. Riba tana shiga cikin su ko ba ta shiga? To sai mu kalli me yasa aka haramta riba a cikin zinari da azurfa. Idan mun samu mun gano illar da ta sa aka haramta riba a can, sai muka samu irin wannan illar a cikin naira da America, da dala ta America, da sterling pound na Ingila, da saifa, da wane ne, to sai mu shigar da riba a cikin su irin yadda muka shigar cikin zinari da azurfa. Idan muka gano illar da ta sa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi alkama da dabino da gishiri da sha'ir, sai kuma ga akwai irin wannan illar a cikin wake da gyada da gero da dawa da masara da shinkafa, to sai mu shigar da riba a cikin waɗannan irin yadda take a cikin waɗancan. Ina fatan kun fahimta. To yadda abin yake kenan. To sai malamai suka kalli abin menene da yasa, me yasa aka sa, me yasa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi az-zahab wal fidda. Waɗansu suka ce kaunuhuma jawharaini nafisaini huma thamanul ashiya'i fil ghalib. Wannan yare ne na malaman fiqh. Kaunuhuma jawharaini nafisaini huma thamanul ashiya'i fil ghalib. Kasancewar zinari da azurfa wani sinadari ne wanda yake da kima da daraja, kuma galibi a gogayya ta cinikayya a duniya da shi ake yi. An mayar da shi ya zama farashi na sayan waɗansu al'amura.
To idan wannan ita ce illa da ta sa aka sa riba a cikinsa, to sai mu ga irin wannan illar akwai ta a cikin dala, akwai ta a cikin saifa, akwai ta a cikin naira. In akwai ta a ciki to akwai riba kenan a cikin waɗannan nau'ikan kuɗin. In babu a ciki to babu. Ina ba za mu fahimta. A da idan ka bayar da zinari da azurfa sai a baka filoti, sai a baka kayan abinci, sai a baka wani abu da kake buƙata, da shi ake musaya. A yanzu idan ka ba da dala, idan ka ba da saifa, idan ka ba da sterling pound, za a baka gida, za a baka mota, za a baka kayan abinci, ko ba za a baka ba? Shikenan, abin da ke cikin can ya tabbata a cikin nan. Da haka yadda riba take shiga cikin can kuma za ta shiga cikin nan guda. Ina fata an fahimta. Wato as-samaniya, idan muka ce kaunuhuma samanan kadai, yadda waɗansu malamai suka ce kenan, ai kasancewar da su ake farashi, da su ake sayan wani abu, to wannan shine illar da riba ta shiga cikin su. To haka nan ma haka suke. Ma'ana kenan in kun fahimci wannan bayanin, sai ya zanto yadda ba shi halatta in baka gram 20 na azurfa ka bani gram 25, ko in baka gram 30 na zinariya ka bani 35 naka, to haka ba shi halatta in baka naira 100 wararru ka bani naira 95 daban-daban. Dole in baka 100 kai ma ka bani 100, in baka 200 kai ma ka bani 200. Daga lokacin da na baka 100 ka bani 95, ko na baka 100 ka bani 105 ko 110, to wannan abin da muka yi ya zama riba kenan. Dan ga ka'ida ga dukkan abin da yake jinsi ɗaya ne ko nau'i ɗaya ne, ba shi halatta mu yi musayarsa sai in ya zanto mun cika sharuɗa guda biyu, ya zanto mislan bi mislin, ya zanto gome yadan bi yadin. Adadin abin da na baka shine adadin abin da ka bani, kuma ga hannun karɓa ga hannun bayarwa, a nan take muka yi musaya ba tare da an samu jinkiri ba. Ina fatan kun fahimci wannan. To wannan shine inda ribal fadl take shiga. Da zaran mun fifita to shikenan. To tunda haka ne, idan na zo da shinkafa ta America buhu ɗaya mai kwano 20, sai in ce kai kuma ka bani shinkafa ta ka sanan ta Najeriya, ko yar Bakalori a ƙasar Sokoto, ko kuma yar ƙasar Kura a Kano, ko yar ƙasar ina ce, ko duk inda ake noma shinkafa, kai tunda taka ta gida ce, ga wannan kwano 20 kawo taka kwano 30, dan ta waɗin da na zo ita ta waje ta fi taka ɗin kima. Idan muka yi haka riba ta shiga ciki. Dole ko daga ina aka kawo shinkafa a duniya, in za a yi musayar shinkafa a duk inda take, ya zanto daidai wa daida, mislan bi mislin, ya zanto ko me yadan bi yadin. Kwano 30 na baka, kai ma kwano 30 ka bani. Kwano 40 na baka, kai ma kwano 40 ka bani. Idan na baka 30 ka bani 40, ko na baka 30 ka bani 35, to shikenan mun yi riba kenan. Da mun yi haka shikenan ribar fadl ta shiga. Kai haƙuri mana, ai muna zuwa a hankali, muna tafiya a hankali. Kuna fahimtar wannan da kyau da kyau? To wannan shine inda ribar fadl take shiga. To amma idan da a ce zinari ne zan ba ka, kai ka bani azurfa, kaga zinari daban, azurfa daban. To zan iya cewa ga gram 20 na zinariya, ka bani azurfa gram 30 ko 50 ko 60 ko ma 100, gurgurdan yadda muka yarjejeniya. Wannan babu wani haramci a ciki. Amma shi kuma ya zanto yadan biyadin, ba lalle ba ne ya zama misalan bi mislin. Kalmar misalan bi mislin ta rushe tunda wannan zinari ne, wannan azurfa ne. To amma kalmar yadan biyadin tana nan har yanzu, tana nan gidigin zamanta. Ina fata an fahimta. Haka kuma idan na zo zan baka naira, zaka bani riyal na Saudiya. Ba da za in ce ga naira 100 na Najeriya ka bani riyal 100 na Saudiya, ko ga naira 100 na Najeriya ka bani dala 100 ta Amerika. Ba zan yiwu ba, tunda jinsin su daban-daban. Wannan ka iya cewa ga dala 100 yar Amurka, in baka naira goma, naira 100 kaza, naira 1000 kaza, ko naira kaza, gwargwadon yadda canjin ta ya kama a kasuwar musayar kuɗi. Wannan ya halatta. Wannan dole za a iya samun fifiko a tsakani saboda jinsin ya zama daban-daban. Ina fata an fahimta. Haka in zaka sayar da shinkafa da dawa, ga buhun shinkafa guda ka bani dawa guda biyu, wannan ya halatta, don shinkafa ba dawa bace, dawa ba shinkafa bace ba. Ga buhun alkama guda domin ka bani na masara guda biyu ko ɗaya da rabi, wannan ya halatta, domin alkama daban kuma wato ainihin masara daban. Ina fata an fahimta. Amma idan masara da masara ce, ko shinkafa da shinkafa ce, ko alkama da alkama ce, dole zanto mislan bi mislan kuma yadan biyadin. Wato kenan kaga illar da ta sa aka sanya riba a cikin abin da ya shafi zinari da azurfa, mun ce kaunuhuma jawharaini nafisaini Ko ma saman al-ashiya'i fil ghalib, ko kuma as-samaniyya bi kulli ikhtisar, as-samaniyya kasance.